Gaba ɗaya shekara da 8 da ta wuce ba abin da zaka je ka nuna a Kibiya da aka yi mana, babu komai, babu komai, ba abin da aka tsinana a Kibiya. An bar makarantu sun lalace, ba a gina ko block ɗaya ba, ba a yi komai ba a Kibiya. An bar gari ya taɓarɓare, ya lalace. Shine yanzu muka samu jagoran da zai shige mana gaba, jajirtaccen da zai shige mana gaba. A haƙura a ajiye duk wata maganar siyasa, a sa Kibiyan a gaba. Kuma na tabbatar ko sauran 'yan takarkaru da suka fito, in dai Kibiyan ce a gabansu, sun san wa ya cancanta. Ba mu da wanda ya cancanta kamar Injiniya Nasiru Adamu Abdulaziz.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To alhamdulillah, na farko dai muna jajantawa 'yan ƙasa yanayin da ake ciki na wannan abubuwa da aka tsinci kai, sakamakon ana ganin wani local champion, to yau ga international champion, muna ganin policies ɗinsa. Ba abin da za a ce sai dai Allah ya taƙaita wannan abubuwa haka.
Wani sai ya ce ka yi magana ne a dukunkune ko a dunkule.
Eh, magana ce a dukunkune, amma duk mai fahimta zai fahimci inda aka dosa. Babban abin da ya kawo ni nan shine a yin godiya da jinjina ga ɗan takararmu na ciyaman na ƙaramar hukumar Kibiya, wato Injiniya Nasiru Adamu Abdulaziz, na amsa kiranmu da ya yi. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ya mana ba, ba ƙaramin namijin ƙoƙari ya mana ba na amsa wannan kira. Mun daɗe muna neman irinsu, mun daɗe muna neman irinsu, sakamakon yadda a kowace irin sakta yadda aka bar Kibiya a baya. Gari ne mai tsohon tarihi, gari ne tsohon gari, amma a komai, a al'amura da yawa an huce mu a baya saboda rashin ingantaccen shugabanci.
Kar a ce za ku zama kaza ciki goge baki, kasancewar an ce akwai ƙoƙari da aka ga shi wannan kantoma naku na yi, musamman a ɓangarori da dama, kuma ya roƙi ku ku sahale ku zo a dafa masa domin ya zarce, kuma kun ce a'a.
Ba mu ce wani baya yi ba, ba mu ce kantoma baya yi ba, amma muna ƙoƙarin mu samar da shugabanci ne ingantacce, shugabanci mai manufa, shugabancin da za a tsaya a gina Kibiya ba da son zuciya ba. Saboda haka muke kira da mai girma jagoran Kwankwasiya na duk duniya, yadda ya ceto Kano daga hannun 'yan sara suka, 'yan kama karya, a taimaka a ceto mana Kibiya. Muna kira ga jagororinmu na Kibiya, musamman a ɗan majalisarmu Garba Fammar da mai girma Honorable Commissioner, wanda shi ya san injiniya, shi ya san injiniya, ya san potentials ɗin injiniya, abokinsa ne, sun san me injiniya zai iya yi. Ya zamana cewa a ajiye duk wani abu na siyasa, a sa Kibiyan a gaba. Duniya tana kallo, duk al'ummar Kibiya suna kallo, waɗanda suke son garin Kibiya ya ci gaba suna kallo. Sun san ba mu taɓa samun ɗan takarar da Kibiyan ce kawai a gabansa, son ci gaban Kibiyan ne kawai a gabansa kamar yanzu ba.
Wai wasu cewa suke ɗan takarar da ko wani mukami a gwamnati bai taɓa yi ba, bai yi kansila ba, balantana a ce ya yi ko da a ce kwamishina ne a baya na wani ɓangare. Ina ga shugabancin kuma ƙaramar hukuma?
Ai ɗan takara ne da well experienced, saboda mutum ne da yana level 13 a federal government. Muka roƙe shi, muka duba irin cancantarsa, muka roƙe shi da ya haƙura ya ajiye aiki, ya fito ya gina garinsa. To wanda ya kai level 13 a federal government, ba yadda za a ce wai bai san wani abu na administration ba. Kuma sannan mutumin ne da an daɗe, an daɗe shekara da shekaru ana gwagwarmayar siyasa da shi. Honorable Fammar ya san shi, ya san ƙarfin shi, ya san gudunmawar da ya bada a tafiyar Kwankwasiya a Kibiya da Kano ta Kudu da Kano gaba ɗaya da Najeriya ma.
Wai al'ummar Kibiyan cewa suke har yanzu ba ku faɗa musu wasu nagartoci da ta shi injiniyan ba da kuke gani idan shi ne ya samu shugabancin ƙaramar hukumar Kibiyan zai sauya wasu al'amura da kuke gani.
Ƙwarai kuwa, sauye-sauyen da manufofin da ya zo da su shi yasa muke ganin shine ya fi cancanta a Kibiya. Kibiya gari ne da sun manta da zancen tarihin ruwan sha, ba zancen wutar NEPA, an manta da wannan. Yanzu babban abun ma da ya fi damun mutane, Kibiya manoma ne, amma to yanzu an bar ginduwa, ruwa yana ta zaizaye gonaki, yana ta zaizaye gidaje, saboda mu ba ingantaccen shugabancin da zai tashi tsaye a kawo mana abubuwa. Akwai erosion control a federal government, akwai a World Bank, akwai suna yin abubuwa, state government ana yin abubuwa, amma muna buƙatar jajirtaccen shugaban da.
Zai iya tashi ya shige mana gaba, ya shiga da fita. To wanda ya kusan Najeriya, ba lungu da saƙon da bai shiga ba a Najeriya injiniya, saboda highway engineer ne kuma a Federal Ministry of Works. Saboda haka babu state ɗin da a Najeriya bai shiga lungu da saƙo ya ga me ake yi ba. Saboda haka yana da connection a ƙasa.
Amma cewa ake fa sunansa ma wai daga bakin ku aka fara ji, kuma kana ta magana.
A ai ba zancen a ce sunanmu daga bakin injiniya aka fara bi. Ai ba zancen, ai yanzu in ka shiga Kibiya ai ba a san wani ɗan takara ba sai shi. Ai shi ne kawai, zancen shi kaɗai ake yi, ai zancen shi kaɗai ake yi.
Zancen shi wa?
Injiniya, ƙwarai kuwa, Injiniya Nasiru. Duk inda ka shiga a Kibiya shi kaɗai ake ji, yadda ka san shi kaɗai yake takara. Shi yasa to amma muke roƙon da mai girma shi jagora na Kwankwasiya na duniya gaba ɗaya da shi gwamnan Kano, yadda aka ceto Kano, shi ɗan majalisar mu da kwamishina su tsaya a ceto Kibiya, ya zama na Kibiyan ce kawai a gabansu. Makarantu, harkar titi, yanzu hanya ta babu 500 meters a Kibiya da zaka tafi akan kwalta, babu, saboda rashin ingantaccen jagoranci.
Hanya kawai kuke buƙata a ƙaramar hukuma?
Ba hanya ba, ai na ce maka mu manoma ne. Babban abin da Kibiya ta sa a gaba noma ne. Saboda haka mutum ne da ya ɗauko a plan na yadda zai zamana cewa ba wai da damuna ba, muna noman rani. In fact, albasar da ake noma a Kibiya tana daga cikin ta inda tafi ko'ina kyau a duniya. So da albasar mu zaka iya ajiye ta a ko'ina ta yi wata 6, wata 8 ba ta yi komai ba. So mutum ne da yake so ya inganta harkar noma, ya zamana cewa gaba ɗaya shekara a ko'ina ana iya noma, ba sai da damuna ba. Da inda ake ciccinye mana gonakin rani, ginduwa take ɓarna, a samar da plan mai kyau da za a gyaggyara al'amura, a samar da channels ɗin ruwa da za su zagaya gari.
Maganar waɗannan ci gaban, wasu daga wasu ƙananan hukumomin gani suke ko fa tuntuni kuka riga kuka tsira, musamman a ɓangaren ilimi, kasancewar kwamishina kuka yi sukutun da guda da ya shekara 8 a baya, kuma yanzu aka zo aka sami canjin gwamnatin Kwankwasiyya, kantoman kuma ya ɗora da gyare-gyaren makarantun firamare da sakandare na
To ban san wanne kwamishina muka yi da ya shekara 8 ba, saboda a Kibiya dai wannan shine kwamishina da muka fara yi a 'yan shekarun da suka gabata. Gaba ɗaya shekara da 8 da ta wuce ba abin da zaka je ka nuna a Kibiya da aka yi mana, babu komai, babu komai, ba abin da aka tsinana a Kibiya. An bar makarantu sun lalace, ba a gina ko block ɗaya ba, ba a yi komai ba a Kibiya. An bar gari ya taɓarɓare, ya lalace. Shine yanzu muka samu jagoran da zai shige mana gaba, jajirtaccen da zai shige mana gaba, wanda Kibiyan ce kawai a gabansa. Duk wanda zai ajiye aiki a federal government yana level 13, saboda roƙon shi da muka je muka yi na kuma jinin jajircewar shi da experience ɗin shi, ya haƙura ya zo ya yi. To aka ka san gari ne a gaban shi, ci gaba ne kawai a gaban Kibiya.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar
Saƙona na ƙarshe shine a jagoranmu na Kwankwasiya ta Kibiya, ɗan majalisarmu, da shi honorable commissioner da sauran jagororinmu na Kibiya, a haƙura a ajiye duk wata maganar siyasa, a sa Kibiyan a gaba. Kuma na tabbatar ko sauran 'yan takarkaru da suka fito, in dai Kibiyan ce a gabansu, sun san wa ya cancanta. Ba mu da wanda ya cancanta kamar Injiniya Nasiru Adamu Abdulaziz. Wannan shine saƙona, shine abin da muke fata a Kibiya. A haƙura a ajiye duk wani abu, a tsayar mana da wanda zai inganta mana Kibiya, ya inganta karatu, harkar karatu, ya inganta makarantu, ya inganta harkar noma, ya inganta harkar lafiya, harkar sufuri, hanyoyi, kasuwanci, komai ya taɓarɓare a Kibiya kamar ba mu da shugabanci. Wannan shine saƙona.